Bayan barazanar kai hari da ƙasar Iran ta yi ma ƙasar Ukraine, wato ministan harkokin wajen ƙasar Ukraine Andriy Sybiha ya fito gaba da gaba ya roƙi haƙuri ga al'umman ƙasar Iran da gwamnatin ƙasar Iran. Andriy Sybiha ya bayyana haka ne a wayar tarho da suka yi da ministan harkokin wajen Iran, wato Sayyid Abbas Araghchi. Andriy Sybiha ya ce harin da aka samu ƙasar Ukraine ta kai ma ƙasar Iran a yankin Caspian, a gaɓar tekun Caspian da ke tsakanin ƙasar Ukraine da ƙasar Rasha da ƙasar Iran, wani abu ne na gagarumin kuskure wanda ƙasar Ukraine take neman haƙuri daga ƙasar Iran. Wanda ministan na harkokin wajen ya ce maganganun da shugaban ƙasar Ukraine ya yi, wato Volodymyr Zelensky, akan cewa ana zargin Iran na kai ma ƙasar Rasha wasu makamai ne da za ta yi amfani akan Ukraine, gagarumin kuskure ne kuma ba daidai ba ne, kuma duk bincikensu ya nuna ba haka ba ne. Saboda haka suna ba ma Iran haƙuri akan harin da suka kai mata. Duk daga farko shi shugaban rundunar sojan ƙasar Iran na IRGC, wato Ahmad Vahidi, ya lashe takobin sai Iran ta kai ma Ukraine hari da duk shugabannin siyasa ma na ƙasar Iran, wanda abin ya tada jijiyan wuya. An ce Iran ɗin na shirin kai harin. To amma yanzu ba da haƙurin da ƙasar Ukraine ta yi, komai zai lafa, duk da Ukraine ta ce, Iran ta ce sai an biya ta diyya. Ku je Play Store ku sauke manhajar Madadin Show, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Iran? Ta haƙura kawai ta bar maganan ya fi. Ni ma ina ganin kawai ta haƙura, tunda sun nemi afuwa da neman haƙuri kuma da nuna kuskurensu, a zauna lafiya. Na gode.
Wato ka ga yankin Middle East ɗin nan, Saudi Arabia wani abu ne na daban. Wato tana haɗa coalition, ka gane, ta yanke hukunci akan cewa za ta yi amfani da ƙarfin soji domin buɗe Bab al-Mandeb a yankin Middle East. Ka san Houthis na Yemen sun rufe Bab al-Mandeb, sun ce Saudi Arabia ba za ta taɓa wucewa ba. Amma kowane jirgi zai wuce, kuma dalilin su shine Saudi Arabia ta saka musu takunkumi da dama a wannan yankin Yemen ɗin, especially ta arewacin Yemen, saboda su suke controlling Sana'a, tsohon capital ɗin Yemen. So Saudi Arabia ta sa ba jirgin sama da zai shiga wannan yankin. Idan har jirgi zai shiga, ko su bige jirgin ko su fasa jirgin da filin jirgin da za ta sauka. Kuma abin ya jima yana faruwa, wanda ya faru recently suka mai da martani, sai suka ce to wannan matsaya ba za su buɗe Bab al-Mandeb Saudi Arabia sai ta buɗe musu sararin samaniyan su, ƙasashe za su iya zuwa musu da ƙawayen su shigo musu ta wannan sararin samaniyan kafin nan su buɗe Bab al-Mandeb. So Saudi Arabia yanzu ta yanke hukunci za ta haɗa coalition na ƙasashe, za ta haɗa wajen ƙasashe guda 50, take neman taimakon su domin su zo su yi amfani da ƙarfin soji domin buɗe Bab al-Mandeb. Yayin da Amurka ta ce za ta kawo mata ɗauki, sai a Iran ta Saudi Arabia ta ce ba ta buƙatar ɗaukin Amurka. Amma ka tambayi kanka, ka shiga ka yi zurfafa lissafi. Akwai dalilin da yasa Saudi Arabia ba ta buƙatar taimakon Amurka. Idan kina da Amurka, kowa ya san ke allies ne ke da Amurka, ƙawayen Amurka ne a wannan yankin. Idan har Amurka za ta yi miki cewa za ta kawo miki ɗauki, sai kika ki, amma kuma kin je kina neman taimakon ƙasashe guda 50, wanda daga ciki akwai Sudan, akwai Egypt da wasu wurare suka tarba waye, duk wannan wuraren tana neman ta haɗa sojoji domin su tinkari wannan wurin a buɗe mata wannan wurin. Amma ina ganin Saudi Arabia lissafin ta ya ga wuce gaskiya. A yanda ake yaƙin nan, bai kamata kwata-kwata ta shiga yaƙi da Yemen ba. Na san me take gudu. Abin da take gudu shine idan ta amince da kudirin Yemen, haka yana nufin cewa a gaba Yemen za ta iya sake mata wannan barazanar, kuma dole ta sake. To amma idan ta yi amfani da ƙarfin soji ta buɗe wannan wurin, shikenan. Amma ka tambayi kanka, shin amfani da ƙarfin soji zai buɗe miki Bab al-Mandeb? Idan kana so ka gane me yake faruwa, bari maka shi dan ka fahimta. Kamar Amurka babban ƙasa ce, Saudi Amurka babban ƙasa ce akan Iran. Sannan kuma ba Strait of Hormuz babban yankin ruwa ne sama da Bab al-Mandeb. So abin da yake shirin maimaita kanshi, kamar abin da Amurka take so ta ma Iran ne, same thing Saudi Arabia take so ta ma Yemen. Sannan kuma Strait of Hormuz babban wuri ne, shi kuma Bab al-Mandeb bai kai Strait of Hormuz girma ba. So ka gaya mun, kai ka ga alamun ƙarfin soji zai buɗe Strait of Hormuz yanda ake tafiya? So me yasa Saudi Arabia take tunanin idan ta zo ta yi amfani da ƙarfin soji za ta iya buɗe wannan wurin? Me yasa? Dalilin shine Yemen, they have nothing to lose. Ba su da wani skyscrapers, Ba su da wani kamfanin da in ka bige ko wani tattalin arziki ba, daga su sai rocket ɗinsu allaji, sai missiles ɗinsu da za su maka jahilci. Saudi Arabia, kina da ƙasa, kina da mutane za ki protecting, kina da ƙaddarori a wannan yankin, kina da skyscrapers, kina kasuwanci da yake gudana. Waye yake da asara? Ka gane point ina? Sannan kuma Saudi Arabia da ta ƙi gayyata, mu mun sani Amurka ba za ta protecting ɗinki ba ne. Saudi Arabia, ki fito ki nuna kin ji kunya ne cewa a lokacin da yake buƙatar taimakon Amurka, duk tsawon lokaci da kuka kawance da irin abubuwan da kika mata, hannayen jari trillions of dollars da kika riƙa zuba a Amurka, at the end of the day, lokacin da yake buƙatar taimako, she cannot be able to help you. Amurka cannot be able. Shine magana. So abun kunya ne, shi yasa take fitowa take cewa ba ta buƙatar taimakon Amurka. Ba ki buƙatar taimakon Amurka, kike buƙatar taimakon irin su Egypt? It doesn't make sense, it doesn't add up. Ka gane? So kun kira ruwa ne, yanzu ruwa na dukan kuna. Shi yasa, ka gane, it doesn't make sense ka ce mun kasa irin Saudi Arabia da ta jima a doron duniya, tana da kuɗi, tana da komai da ya kamata a ce zuwa yanzu ta fi kowa kimiyyan soji a wannan yankin. Ka gane point? Ta fi kowa kimiyya. Bari ka ji inda nake da problem da ya saka gane inda nake so na tafi. Inda Saudi Arabia tana da kimiyya, ta focusing a ci gaban kimiyya da kuma inganta ƙarfin soji, to da sauran ƙasashen Ahlus Sunna na musulunci da kaga suke existing a doron bayan duniya da sun replicating. Indirect rule take ma ƙasashen musulmai. Iran tana yi wa ƙasashen Shi'a direct rule, cewa kai tsaye ita take shugabantar su, amma Saudi Arabia indirect rule take shugabantar ƙasashen Sunni, ba tare da su an fito an ce eh, Saudi Arabia ne muke answerable, amma indirectly su din ne. Shi yasa duk lokacin da ka attack Saudi Arabia, da aka ga duk sun taso suna attacking ɗinka. Me yasa suke ka? Saboda indirectly take mulkan su, tana ba su kuɗaɗe, tana ba su abu, amma tana taimakon su ba ta fiskan da ya kamata zamanin nan ya amfanar da su ba. Kimiyya, ƙarfin soji, wanda a wannan zamanin kana buƙatar shi domin ka ƙwatar ma kanka 'yanci. Kaga lissafin? So wannan dalilin da ya saka ga ya same ta yanzu gashi tana buƙatar taimakon da sojin da ya kamata ya mata aiki, amma ina, ba za ta iya ba. Saboda me yasa? Ka gaya min me yasa Saudi Arabia ba za ta iya shiga yaƙi da Yemen kai tsaye ba sai ta nemi taimakon ƙasashe 50? Of which ka fahimci cewa da zarar ƙasashe 50 ɗin nan suka shigo yaƙin nan, su ma za a rufe musu Bab al-Mandeb. So automatic in kai wasa, shutdown ne. Kuma ƙasashen da take neman taimakon fa har da ƙasashe a Europe, ba wai iya Middle East ba, ba iya Larabawan wanta ba, har da su Turkiya da wawa take neman taimakon su, wanda ina gaya maka ba za su shigo ba, ba dukansu ba za su kai abin nan. Bari muna tare da kowa da ku gani, cause sun san implication ɗin abin da zai faru. Indirectly kana faɗa da Iran ne, kuma ka san me zai biyo baya a wannan yankin da yake. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa mu dace.
To fa, labarika marasa daɗi suna fita fa daga Washington yanzu haka fa. NBC News ta rawaito cewa shugaban Amurka Donald Trump ya fusata sosai tare da rasa haƙuri yayin wani taron tsaro da ake, inda ya dinga ɗaga murya da yin zagi saboda rashin gamsuwa da zaɓuɓɓukan sojoji da ake gabatar masa da kuma rashin samun ci gaba wajen cimma yarjejeniya da Iran. Gabaki ɗaya Iran ta ki ba da haɗin kai a dakatar da yaƙin nan. Kurum lugudan wuta take wa Amurka kaga tana. Wani jami'in Amurka ya ƙara da cewa bayan duk wannan lokaci har yanzu babu wani haɗin kai a cikin gwamnatin Trump yanzu haka. Yanzu gwamnatin Trump kanta ya rabu gabaki ɗaya. Sun rasa yadda za su sa kansu saboda yaƙin duk ya fi ƙarfinsu. Ya kuma ce gwamnatin tana fuskantar rabon kai na siyasa a cikin shi kansa administration ɗin Trump ɗin. Yanzu an samu rabon kai gabaki ɗaya, an kasa cimma wata yarjejeniya tsakaninsu da Iran, kuma duk gabaki ɗaya kansu dai ya tarwatse, ba wani haɗin kai, a rasa samun ta ina za a ɓullo lamarin nan. Kuma wani na kusa da Trump ya kuma bayyana cewa shugaban ƙasar ya gaji matuƙa da lamarin, yana mai cewa babu wata cikakkiyar dabara da ta gaskiya kan tsawon lokacin da za a ɗauka ko abi da ya kamata a yanzu haka, saboda yanzu su kansu sun rasa ta inda za su fito wannan lamarin. Iran ta ki ba su haɗin kai, ga al'umma, ga zanga-zanga wacce ake yanzu haka a cikin Washington saboda zuwan Netanyahu, sun rasa ta inda za su bullo wannan lamarin. Wannan shine abin da ke faruwa in za ka shiga yaƙi ba tare da wani dalili ba, amma an gaya ma ƙarya da gaskiya ka yadda ka je ka shiga yaƙi, yanzu kuma kana neman mafita ta yadda za ka fita daga yaƙin nan. Tun a farko da kuka samu sulhu, lokacin da ya kamata ka haƙura kai tafiyar ka, amma ka sake dawowa wai kai ɗan iska. To gashi nan su kuma Amurka kai Iran suna ganin cewa su suke da card a wannan lamarin, sai yadda suka ga dama, sai da suka juya Washington tsarin ta za su bi baki ɗaya. Yanzu abubuwa biyu ne ko in ce kusan uku su suke rikita Trump: ga zaɓen midterm election da yake shirin zuwa Amurka, ga tsadar rayuwa tana hawa hawa, ga zanga-zanga akan Netanyahu. Netanyahu ya kusan kwanansa 5 a Washington ya ƙi ya da gida. Ga abubuwa da dama waɗanda suka ga rikice-rikicen cikin gida tsakaninsa shi da 'Yan administration ɗinsa dukkan su ya rarrabu. Wani sun ce su suna supporting ɗin Yahudawa, sun ce suna supporting ɗin Trump yake hukuncin da ake, sun ce su ba sa son yaƙin nan, a daina taɓa musu kuɗin su. Amma to Trump har yanzu dai ba a ji me to shi sa dole hankalinsa ya bindiga, ya rasa ta ina zai ɓullo lamarin nan. Kai, ku shiga comment section ɗina na Facebook, za ku ga Telegram link ɗina, ku danna ku shiga, zai kai ku ciki, sai ku subscribe ku kalli da abubuwa. Ina sa update ɓacin awa 1 ba a daɗewa. In kuma Instagram kake ko TikTok, ka shiga kan profile ɗina, daga sama ina ga na rubuta bio ɗin nan, ka danna, za ka gan shi blue, ka danna. In ka danna zai kai ka. In kuma bai kai ka ba, ka ji searching ɗin sunana a Telegram. Rubuta sunana Habibu Hussein cikin Telegram, ko kuma ka rubuta username ɗina Habib Khan 89. Gashi ne da na rubuta haka za ka rubuta, za ka gani, dole za ka Telegram channel ɗina kai join.